Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin, da fatan kuna lafiya. Yau bidiyon da zan yi shi ne akan keyboard, wato piano. A wayanda suke haɗa kiɗan Hausa sun san cewa idan dai suna son su haɗa kiɗa wanda zai yi waƙa, suna da buƙatan idan su haɗa kiɗa su sa piano ya musu amshi. Misali kamar sarewa, amshi a kiɗan Hausa shine babban abu wanda yake nuna cewa mai kiɗa ya san abin da yake, kuma in ya haɗa kiɗa, kiɗa yi daɗi sosai wanda za a iya yin waƙa da shi. Kuma wannan abin shine nan babban abu da yake ba mutanen mu wahala a ɓangaren haɗa kiɗa. Kafin ka san yadda zaka fitar da amshi a cikin kiɗa, yana da buƙatar a ce ka san menene nan keyboard, saboda wayannan keyboard ɗin da su ake amfani wurin danna amshi ya fita a jikin kiɗa. Misali, a jikin keyboard muna da abubuwa guda uku: akwai lead, akwai chord, akwai bass. To su wayannan abubuwan su ne nan abubuwan da ya kamata a ce kun sani yanda idan kuna son ku haɗa kiɗa, ku haɗa kiɗa mai kyau, mai daɗi. Lead zan iya kiran shi kamar shi ne nan kamar amshi a Hausantance wanda ake amfani da shi wurin fitar da melody. Chord kuma shi ne nan chord a cikin keyboard wanda yake sa kiɗa yi daɗi. Misali, idan ka sa lead sai ka sa chord. Shi wannan chord ɗin yana ɗaukan wuri ne nan kamar pad, piano chord da sauransu dai. Amma su haɗa kiɗa sun san mene ake nufi da wannan pad. Pad shi ne nan wanda zaka danna shi ka ji yana like zaka ji ƙara ne nan yana fita, slight ƙara mai daɗi haka. Akwai kuma bass. Bass yana ɗaya daga cikin manyan abubuwa wanda dole a cikin kiɗa sai an sa shi idan dai har ana son kiɗa yi daɗi. So da yawan lokaci a kowane idan sun haɗa sarewa, suna son su haɗa kiɗa, sai su ji akwai wani wuri da ya karkace. Sun yi sun yi su gyara shi, ya ki gyaruwa. Za su ji sun fitar da shi, gashi ya fita daidai, amma sai su ji wancan wurin ya karkace. Yaya suna son su gyara shi, ya ki gyaruwa. Wasu sai su yi saving ɗin shi a haka su fitar da shi, amma da zaran an ji, za a ji wannan kiɗan ai bai ba. To babban abin da ya kamata a ce ku sani, idan dai har kuna son ku fitar da sarewa, dole sai kun san menene ne. Idan misali ina son na yi amfani da keys kamar C major, idan ina son na yi amfani da C major, to C major zan yi amfani da keys su ne. Idan na yi amfani da keys su, to a cikin wannan keys ɗin zan yi amfani na fitar da wannan sarewa nan da nake son na fitar, ko kuma amshin da nake son na fitar. Idan dai na sauka da kan, misali ina son na fitar da sarewa da C major, sai kuma na koma D minor. To idan na koma D minor, na sauka da kan wancan, to dole wannan kiɗa ya karkace, ku ji gaba ɗaya ƙi yin daɗi. Kowane keys ana amfani da shi ne kawai ana gama haɗa kiɗa da keys nan guda ɗaya. Misali, idan ku zo za ku yi amfani ku sa murya a kai, to da wannan key ɗin da ku haɗa kiɗan nan da shi za ku samu autotune a jikin murya. Mutanen da suke amfani da Voloco za su ga idan su sa kiɗa a cikin shi, za su ga yayi fine ɗin tone, ya nemo wani kalan key a yi amfani da shi a cikin kiɗan nan, sai ya ce wannan key kaza ne. To idan kuna son ku san wannan keys ɗin, to yana da buƙatar a ce ku san keyboard. Misali, a jikin keyboard za ku ga akwai C major, akwai C minor. Da yawan jama'a ba san menene nan bambanci tsakanin C major da C minor ba, ko bambanci tsakanin D major da D minor, ko kuma dai wasu keys ɗin, gasu nan keys da yawa. To idan kuna son ku san wa'annan keys ɗin, dole sai kun san menene nan key. Shi yasa a cikin wannan channel mai suna AS Studio mu buɗe wani class wanda za mu rinka koya muku keyboard daga matakin koya zuwa matakin ƙwarewa. Shi wannan aji da muka buɗe, za mu rinka koya muku yadda za ku rinka danna keyboard, yaya za ku rinka danna, idan na danna wannan key ɗin, wanne key zan danna a gaba, yaya yanayin bambanci tsakanin half step da whole. A cikin wannan class ɗin za mu koya muku yadda za ku san me ya ake danna chord, ya ake danna bass, ya ake fitar da bass. Idan kuna son ku koyi yadda za ku haɗa sarewa, ku fitar da amshi, a cikin wannan class ɗin za mu koya muku yadda za ku fitar da amshin kowane kalan waƙa. Idan ma kana da matsala, idan ka fitar da kiɗa kana jin yana karkace ma, kana so ka gyara shi, to a cikin wannan class ɗin za mu koya ma yadda za ka yi wannan ka gyara shi, wannan keyboard ɗin ya zama ya yi daidai, kuma duk lokacin da zaka haɗa kiɗa zaka iya ka haɗa shi ba tare da ya karkace ba. Idan kana son ka zama ɗaya daga cikin wannan class ɗin, zaka iya yi min magana ta wannan number gata nan akan screen. Shi wannan class ɗin za mu rinka koya muku yadda za ku rinka danna keyboard, kuma za mu rinka haɗa muku da kayan aiki wanda za ku rinka amfani da su wurin danna keyboard. Idan ma matakin ƙwarewanka a keyboard 0 ne, to za mu koya ma zuwa 100%. Shi wannan class, na faɗa muku, idan kuna son ku zama ɗaya daga cikin wannan class ɗin, za ku iya yi min magana ta wannan number gata nan akan screen. Na gode da kallon wannan bidiyon. Da Allah kar ku manta da subscribing da sharing zuwa ga sauran wanda ba san da wannan channel ba, su zo su rinka kallon yadda za su rinka haɗa kiɗa a cikin waya.